Mataimakin Shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ƙaddamar da babban jirgin samar da albarkatun man fetur a Dubai. Jirgin mallakin kamfanin Oriental Energy zai iya adana ganga miliyan 1 na man fetur, kuma zai fara ne da samar da ganga 17,000 a rana, kafin daga bisani ya tsallaka zuwa ga ganga 30,000. Ana kuma sa ran jirgin zai iso Najeriya a farkon shekarar 2025. Shettima, wanda ya wakilci Shugaba Bola Tinubu wajen ƙaddamarwa a Dubai, ya ce hakan wani babban ci gaba ne da ake samu a ɓangaren mai da kuma ƙara ƙarfin tasirin Najeriya a duniya. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce abin da ya sa Najeriya ke tserewa wasu ƙasashe shi ne ganin yadda ta fahimci inda duniya ta dosa. Jirgin ruwan na samar da mai babban ci gaban fasaha ne, kuma hakan na nuna zummar Najeriya na shiryawa buƙatun da duniya ke so. Ƙarƙashin jagorancin Tinubu, muna ganin sauye-sauye da dama a ɓangaren mai da iskar gas, wanda shi zai ƙara bunƙasa tattalin arzikinmu, inji Shettima. An bayyana cewa darajar jirgin ruwa mai samar da mai ya kai dala miliyan 315. Kamaru ta zama ƙasa ta farko da ta fara siyan man Dangote daga ƙetare. Jamhuriyar Kamaru ta zama ƙasar ƙetare ta farko da ta sayi man fetur daga matatar Dangote. Tan 60,000 na tantance man fetur ɗin da matatar ta fara fitarwa ƙetare zai isa ga kamfanin Neptune Oil, ɗaya daga cikin manyan dillalan albarkatun man fetur a yankin tsakiyar Afirka. Kamfanin ya bayyana cewa yana aiki tare da matatar domin kafa sahihin tsarin rarraba man da zai daidaita farashin damarmaki a ilahirin yankin. Aliko Dangote na da shirin fitar da kaso 56 cikin ɗari na man da yake tacewa zuwa ƙetare, duk da cewa wahalar samun ɗanyen man na da barazanar durƙusar da ayyukan matatar tasa. Matatar da ta iya tace ganga 650,000 a kowace rana, ta fara siyar da fetur ɗin da take tacewa a Najeriya a watan Satumban da ya gabata, inda kamfanin man Najeriya NNPCL ya kasance mai saye ɗaya tilo. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Khadija Hussaini Dige, IMS Online TV daga jihar Kebbi a Najeriya.